Da misali, idan hannunka ya miƙa zai taɓi dukiyan haram domin ka ɗan ji daɗi da shi kaɗan, ka ce ai wannan ko da ke daidai, to Allah da ya hana, amma dai aka ɗauka ai dai ai istighfari daga ba. Kaga wannan wasu a sake. To shikenan, ainihin daga nan kuma idan ka koma ka ce to fa ƙarshen wannan abin kuma bala'i ne fa da hasara, sai ka kame. To ainihin ka sami itisami daga wajen Allah kenan. Mutum mabukaci ne ga kodo lokaci ta neman tsare ta wajen Allah. In ba ka ba, in aka ƙyale shi da kansa, lallai nan da nan zai bace. Al-ma'sum man asamahullah, sai waɗanda mutanen da Allah ta'ala ya ɗora su birbishin son zuciya, suka fi ƙarfin su, su sun fi ƙarfin su su yi sabo ne. Akwai mutanen da su sun fi ƙarfin su yi sabo, wato nafs ɗinsu ta yi fi ƙarfi. Kamar an muna ana batun isma, wasu na cewa wai ainihin ya za a ce akwai wani ma'asumi ne, a ce wani ma'asumi, ma'asumi man asamahullah, ma'asumi shine wanda ya katangagge daga ya laifi. To da wata ibara ko wannan ma na taɓa cikin zantukan Imam Khomeini yana cewa duk mumini ma'asumi ne a wani miƙidari. Alal misali, idan kai baka shan giya kuma baka sha'awan ka sha giya, ko da za a sauke ka a masauki a wani ɗaki da kwalabe kuma na giyoyi masu tsada, ba za ka sha ba, san ba ka sha'awa ba, kuma ta zuciyarka ba ta tsawala maka sam, kuma ba za ka ba ka taɓa sha batun da kake, kuma ba ka tunanin ka sha shi sam sam sam. To kai masu ne dangane da shan giya. In kana tunanin kai sam ba za ka kashe babanka ba, ba za ka kashe mahaifinka ba, to kai masu ne a wajen kashe ubanka. In kana tunanin kai ba za ka kashe ɗanka ba, kai masu ne a wajen kashe ɗanka. Sai na ji wani bayanin cewa ai hatta ma kafiri masu ne a wani digiri. Sai ce al misali in ba tunanin zai kashe ubansa, sai ce ai ko ba, in ba tunanin sam sam bai taɓa tunanin ya kashe ubansa ba, kuma ba tunanin nan gaba har abada zai kashe ubansa, amma shi kafiri ne, kaga ya zama ma'asumi akan kashe ubansa. To yadda kake ganin kake iya zama ma'asumi akan wani abu, to haka wasu suke zama ma'asumi akan hatta saga'ir, hatta 'yan ƙananan zunubai sun fi ƙarfin su aikata. Zuciyarsu suna da nafs ƙawi wanda ya fi hankalinsu yi ƙarfin shi ya fi ƙarfin son rai ko mun ƙanƙanta su shi. Don haka ne suka cancanci yabo. Wato nafsi wanda kai kanka kana iya ginawa zuwa wani digiri. To tunda ko kai kanka zaka iya ƙoƙari ka sami isma a wani digiri, to ya me yasa ka zaka yi mamakin wani ya fi ka ta nan? Ai wani kuma zai fi ka ta nan ko? In zaka iya ƙoƙari ka zama ka sami isma akan wa'ansu ba'adin kaba'ir, ba za ka yi su ba. Akwai wasu kaba'ir masu wanda ke san mutum baya tunanin, misali baya tunanin zai sha giya, bai tunanin zai kisan kai, bai tunanin zai zina, bai tunanin ko irin wa'annan duk yana tunanin ba zai yi. To amma tana iya ya yi giba, shi ma kabira ne, ko ya yi girman kai, ko ya ujub, wani duk kaba'irai ne, ko ya hasara, duk kaba'irai ne. Amma ta yi shi wannan sai ya yi hoɓɓasa, ya yi ƙoƙarta sosai, sannan zai fi ƙarfin ujub da kibir da hasad da ire-iren wannan, da giba da ire-iren wannan. Tana yi wa inda nan sai ya giba. To in yi ƙoƙari kuma ya fi ƙarfin kansa, yana iya fin ƙarfin waɗannan. To haka kuma yana iya fin ƙarfin hassa ga'ir ƙananan zunubai. Alal misali fi ƙarfin ya dimance su, kuma ma yana iya barin wa'insu daga ciki. To inda ka ganga aka ce maka haka nan ne kai zaka yi wannan, ma baluka da wa'insu bayan Allah. Kaga su nasu zai suka musu ta wanda ya wuce naka ai ko? Yawwa. To an ce wani ya taɓa tambayan Imam Rida, ya ce kana nufin ku ba ku sha'awan zunubi? An ce ba ku saban Allah, ba ya ba ka sha'awan zunubi. Sai ya ce masa ka taɓa kallon tsuguno yayin da ka tsuguna? Kuma mutum kan tsuguna fitar wani abu. Ya ce ka taɓa kallon su? Ya ce eh. Ya ce ka taɓa sawala ka ɗebo ka ci?
Ya ce a ce to haka muke kallon zunubi. Wato yadda za ka kalli tsugunanka ba za ka sawala ka ɗauko ka kai bakinka ba, ka suke kallon zunubi ko da ɗan ƙanƙani. To kaga muna iya cewa babban shaiɗaninka a ina yake? Yau a zuciya kai ne babban shaiɗanin kanka. In ka fi ƙarfin kanka shikenan. A jiya karatu muna cewa ainihin Amirul Mu'minin ya cewa wanda duk ba shi da mai wa'azi a ransa da mai tsawatarwa, to ba zai sami mai wa'azi daga wajensa ba ko mai tsawatarwa. Wato ko in dai baka tsawata ma kanka, kai ma kanka wa'azi ba, to wa'azin waje ba zai amfane ka.